نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا بقي قوة شعبان shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 26 ga watan ɗaya shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin Abwabul Jana'iz an Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sannan ne muna cikin babi na 65 ko shine babu ma ja a fi sawabi man qaddama waladan. To hadisi ɗaya ne ya rage mana cikin babu naja ba mu ƙarasa ba ko, wato babu ladan wanda ɗansa ya gabata, mana ɗansa ya mutu, wanda shine falala ta lada wanda ɗansa ya gabace shi, shine ɗansa ya mutu. To ina jin ababun muke ko ya rage shawara hadisi ɗaya, shi za mu ƙarasa yanzu. Shine mala yake cewa haddasana Nasr bin Ali al-Jahdami wa Abu al-Khattabi Ziyad bin Yahya al-Basri qala حدثنا عبد ربه ابن بارق الحنفي. Shi zaka ja wallahi yana da rauni, amma hadisin ya tabbata, amma ba dan ainihin shawali shawahidihi ne ya tabbata, amma shi wannan bawan Allah yana da rauni. Kale ya ce samitu jaddi aba ummi, bai ƙara fayyace ma, an gane, na ji kakana. To kakan nasa zai yi wani ɓangaren babansa, sai sa ya ce aba ummi, an gane, eh, baban babarsa. Yanzu baban babanka ai kakanka ne, an gane, baban babanka ai kakanka ne. To a nan in ka ce jaddi, gaskiya zai ɗauka ɓangaren babanka, zai ɗauka ɓangaren babanka. Sai yasa nan ya fito da karatu ƙuru-ƙuru, ya ce me aba ummi, an gane, dan a gane, dan a larabcin ya ce samitu jaddi kawai ya tsaya a nan, na ji kakana. To kakan na wani ɓangare, na ɓangaren babanka ko na ɓangaren babanka? Sai yasa ya ce aba ummi, ko ba ka ba ne? Eh, baban ainihin babata shine Simaka bin al-Walidi, shine kakan nasa Simaka bin al-Walidi al-Hanafiya. Kaga gane ba Hanafi ne, shi ma can baka ji an ce barikin al-Hanafi ba. Yuhaddithu, na ji yana zantarwa, yana cewa annahu sami'a ibn Abbasin, ya je ibn Abbasin yuhaddisu, shi ma yana zantarwa, annahu sami'a Rasulullah, ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kulu, Annabi yana cewa man kana lahu faradani, wanda yake da yaya guda biyu wanda suka gabata, shine faradu. Kalmar faradu wanda ya riga mutuwa. Wanda yake da yaya guda biyu min ummati, daga al'ummata wanda suka gabata. Kalmar faradu wanda ya mutu, wanda ya riga ka tafiya. Wanda yana da yaya guda biyu da suka riga shi tafiya daga al'ummata, adkhalahu Allahu bihi mal jannata, Allah zai shigar da shi aljanna sababin su. Kaga ya daidai da hadisin baya ai, wanda ya mutu yana da yaya, wanda yayansa guda biyu suka mutu ko, aka ce Rasulullahi har ɗaya ma, ya ce har ɗayan, to ai shine. Faqalat Aishatu, sai da Aisha ta ce man kana lahu faradun fa min ummatika, wanda ɗaya ɗaya ne fa. Kaga irin dai hadisin, sai sa malam ya ce nan ya inganta. Irin hadisin me, irin hadisin dai Abu Zarr da ya gabata, irin hadisan da suka gabata, tunda mun je wajen sabbai 40 ne masu karanto hadisin nan. Sai dai wata ruwaya ta inganta, wata bata inganta ba, amma lallai hadisi ne ingantacce malam. Wanda ya gabatar da ɗa ɗaya fa, ɗa ɗaya ne nasa ya mutu fa. Ƙala, sai Annabi ya ce wa man kana lahu faradun, ya muwaffaqa, kai ya ke wacce Allah ke datar da ke da tambaya da za ta amfanar da al'umma, shine muwaffaqa. An gane ki, Allah ya yi miki gam da katar, ki rinka tambayar da al'umma za su amfana. Allah ya yi miki gam da katar, ɗayan ma an karɓa, wanda ɗansa ɗaya ya mutu ma an karɓa. Kala, sai ta ƙara cewa, kaji ta fata kanin da Annabi ya ce mata ya muwaffaqa, faman lam yakul lahu faradun min ummatika, wanda bai da wani ɗa da ya gabata fa, ba wani ɗansa da ya taɓa mutuwa, shi kuma fa. Ƙala, sai Annabi ya ce fa ana faradu ummati. To kun ji ba, wanda duk ɗansa bai mutu ma kada ya damu, an gane, domin Annabi ya riga ka mutuwa, ko ba haka ba ne? Kana da wani wanda ka fi so a duniya ma, Daman ɗa me yasa aka baka irin wannan falalar? Ai akwai soyayya mana. Wallahi duk wanda ɗansa ya mutu sai ya ta hankalinsa ya tashi. Akwai soyayya, akwai damuwa. To amma duk ƙaunarka da soyayyarka, ai annabi ya fi shi. An gane ko? To ni al'umma ta, inji annabi ya ce ana farada ummati. Ni ne wanda, an gane ko, na rigayi al'umma ta mutuwa. Domin dole wanda ya zo yanzu, an gane, zai ce ai kuma babban asarar da na yi, an gane, babban bala'in da na samu na mutuwar da wani wanda ya mutu a duniya annabi. Ya fi ɗanka ko bai fi ɗanka ba? Ya fi babanka, ya fi babanka. An gane, duk wani wanda ya mutu a naka ba wanda za ka yi baƙin ciki sama da annabi. Don muna ta baƙin cikin ina ma mun riskar, ko ba haka ba ne? Eh, da kuma ya mutu yanzu muna baƙin cikin rasuwar annabi kamar yadda muke baƙin cikin rasuwar masoyanmu. To na annabi ya fi kowanne, shine ma'anar karatun. Sai annabi ya ce fa ana faradu ummati lan yusabu bi mithli. Ah, Allah ya taba jarraba su da wani bala'i irin bala'in da Allah ya jarrabe su da shi na mutuwata? Akwai? Lan yusabu, haka annabi ya ce ba a taba jarraba ka da wani bala'i ba mutukar kai gangariyar mumini ne, ko ba haka ba ne? Dan shine kaida, mutukar gangariyar mumini ne, babu wani bala'i da Allah ya jarrabe ka da shi sama da rasuwar annabi. Sai ka ringa tuna da wannan. Yasa wani hadisin ya ce ka ringa tunawa duk wani bala'i da Allah ya jarrabe ka da shi, ka tuna fa Allah ya jaraban da bala'in da ya fi wannan. Shi ne ka samu sa'ida, ya ka samu relief. Menene Allah ya jarabe ka? Sai na Rasulullah ya rasu. Sannan zuwa aljanna. Ka gane ko? Eh, kaga kuwa tunda aka ce ma yau ka samu, an gane, babban bala'in ka, duk wani wanda ka rasa, ka rasa annabi kafin ka rasa wannan abun. To kuma me za ka yi? Sai kawai ga abin ya fita daga ranka, shine abin da ake buƙata. To kaga wannan sai yanzu mu samu nutsuwa. Amma kana tunanin to ne yanzu ɗana bai taɓa rasuwa ba, ka ga ka so ɗanka ɗin ya mutu, to ka ce to ai Allah ya jaraban da abin da ya fi ma rasuwar ɗa. Saboda haka kaji mun shiga cikin wannan zogar, duk wanda ma ɗansa bai rasu ban Allah ya da ranar alkiyama za ka tadda annabi a siradi, an gane, kafin a shiga aljanna shi zai cece ka, shi zai cece mu. Kamar yadda ɗanka da ya gabata ko annabi ya faɗa, ai daga cikin falalar za su tsaya akan, an gane ko, akan hanya a goba aljanna ko, sai ya Rasulullah, ya Ubangiji, ba za mu shiga aljanna ba sai babana ya shiga, sai babata, sai sun shiga tukun shi ma ya bi su a baya. To mu ma annabi sai ya ga mun shige sannan zai bi mu a baya a danna. An gane, ya ce kun tashi nema na ku neme ni a siradi, ku neme ni a inda ake hisabi. Duk inda ake hisabi da inda ake siradi nan annabi zai dinga kawowa, yana kaiwa, yana kawowa, yana Allahumma sallim ummati. Kai, annabi yana son mu, kun ji? Eh jama'a, ai biyayya ga annabi, a so annabi, ai da'a, ai biyayya ga annabi. Wallahi yana son mu. Ƙarshe ya ce nan zan tsaya ina sallim ummati, sallim ummati, sallim ummati. Daga nan sai tafi hisabi, daga nan sai danna inda ake siradi, yana sallim ummati, Allah ka tsayar da al'ummata. Kai mun caba. Malam yake cewa an abdu rabbihi bin Barik al-Hanafi ko? Eh, za mu dan basharhin ne. Annahu qala, ya ce sami'tu jaddi ay aba ummi. Anan badali ne daga jaddi, ai baban ainihin wato me babata, ai shine kakan nawa, kakana na ɓangaren mahaifiyata nake nufi. Shine wa Simaka bin al-Walid al-Hanafi, shi ma me duk badali ne. Can aba ummi badali ne daga jaddi. Muna da wani abu da ake ce ma badalu, shi kuma badali, an gane, hukuncinsa ɗaya da almubaddal, shine ka'ida. Idan wanda ka canza din rufa a kaimar, to wanda ka canza din aka canza da shi, shi ma rufa za a yi mar. Idan fataha aka yi mar, fataha za a yi mar. Idan kisra aka yi mar, kisra za a yi mar. Shine ma'ana, an gane, suna daga cikin attawabi'u, an gane, guda huɗu: annatu wal atafu wal badalu wat tawkidu. Ana ce musu attawabi'u, dukuncinsa ɗaya da sunan da ya biyo bayansa, an gane, shi ne ma'ana. Akwai wani littafi da babban malamin mai shi ma ban taɓa ganin kamar sa ba, in dai a ɓangaren wannan tawabi'u ɗin ne. Na manta sunansa. Babban malamin mu malam ya faru ce da nake nufi, ya wani littafi akan attawabi'u ɗin, gaskiya ya fara da bayani dan zai dan yana da ɗan girma, an gane, kamar yadda na ga littafansa suna da kima, in dai na nahu ne ka karanta, yana ƙoƙarin tattaro mana ilimi da yawan gaske, an gane. Na ɗan manta sunansa. To akan kawai tawabi'un yayi guda hudun nan, ana ganewa yawa. Sai yasa ka jira a nan baka ga aba ummi amma fataha ba, tunda aba ai nan ga alif ko, baka ga simaka amma fataha ba, ko ba amma fataha ba? To ai duk akan sami'iti ne, ai mafa'ulun bihi ne. Sami'iti jaddi, aba ummi, simaka duk badali ne. Aba badali ne na jaddi, simaka ma badali ne na jaddi. Dan Allah ana ganewa, sai yasa baka duk amma fataha ba, shine ma'anar karatun. Malam ya ce yau hadisi yana ba da labari annahu sami'a bana Abbas, Ya ji Ibn Abbasin yuhaddis, yana zantarwa, annahu sami'a Rasulullah, ya ji annabi ya kula yana cewa man kana lahu faradani, faradani shine waladani, wanda yake da yaya biyu, lam yablugha awanal hulmi, shine ka'ida, ba su kai mahallin balaga ba, an gane, suka mutu kuma. Don haka alfardu, abin da ake nufi da fardu a nan, alwaladul ladzi ma taqabalahu, ɗanka da ya mutu kafin kai ka mutu shine faradu, wato ya riga ka tafiya, shine ma'ana. Annabi ya ce min ummati, inda daga cikin al'ummata mutum yana da ɗa ɗaya, ɗa biyu da ya rasu, to in Allah ya yarda malam adkhalahu Allahu bihima aljannata, Allah zai shigar da shi aljanna bisa babihima, shine ma'ana bihima din, da sababin waɗannan 'ya'yan guda biyu. Faqalat Aisha, sai sayyida Aisha ta ce, faman kana lahu faradun wahidun fa, wanda ɗansa ɗaya ne ya rasu fa, min ummatika, daga al'ummarka, fa ma hukumuhu, me hukuncinsa? Fa hal lahu hadha thawabu, shi ma yana da wannan ladan? Qala, sai annabi ya ce, wa man kana lahu faradun din ma, wanda yake da ɗayan ma, an gane da kyau ko, fa kazalika ya Aisha, haka shi ma yana da wannan ladan. Ya muwaffaqatu lil khairati wa lil as'ilati al waqi'ati mawqi'aha, ke yake baiwa Allah mai dacewa ga alkhairatu, yake baiwa Allah da kike yin tambayar da take amfanar da al'ummata. An gane ko? Eh, Allah ya miki albarka. A ga Aisha ta yi tambayoyi da dama wanda suka amfanar da al'ummar annabi. Allah ya saka mata da alkhairi. Shafaqatan, duk wannan tambayoyi fa kina yi ne dan tausayi ga al'ummata. Ka gani, mace ce mai son alkhairi malam ga al'umma, haka ake so kai ma ka zama kullum mai son alkhairi ga al'umma. An gane, ba wai kai kadai ba, kai kadai. An gane, wanda yake da yaya biyu, wanda yake da ɗaya, aka ce kai gashi ma ya ta ƙara tambaya. Faman lam yakul lahu faradun fa, wanda kuma ba shi da wani ɗa da ya gabace shi, ba shi da wani ɗa da ya taɓa mutuwa, akwai su da yawa. Min ummata, daga al'ummarka. Qala, sai annabi ya ce, to fa ana faradu ummati, ai ni ne sabiquhum, ni ne wanda zan gabace su, ai na riga su, duk na riga su mutuwa. Kuma wa ilal jannati bi shafa'ati sa'iquhum, ni ne wanda zan kora su gidan aljanna ta hanyar ceto. Ya ga kenan yanzu idan baka da dan ɗanka wani bai gabata baka da bakanka ka hankalin kai tashi, ina ma zan samu wannan falala? A'a, tuni masoyinka ya riga ya gabata. Wanda kuma daman damuwar da aka sauƙaƙa ma aka ka samu wannan falalar, ɗanka ya mutu, dole kai baƙin ciki. An gane? To babu wani wanda za ka yi baƙin ciki a duniya sama da rasuwa annabi, shi kuma tuni ya riga mu. Bal ana a'azamu min kulli faradin, in ji annabi. Kai, ya ce wallahi na fi girma fiye da duk wani masoyinka da ya riga mutuwa. Domin fa innal ajra ala qadri al mashaqqa, domin shi lada gwargwadon bala'in da Allah ya jarrabe ka ne, gwargwadon wahalarka ne. To duk wani bala'i da Allah ya jarrabe mu da shi, ba kamar rasuwar sayyidina Rasulullah, tafiyarsa. In dai kai cikakken mumini ne, bakin cikin da kake na rasuwar Rasulullahi da ka rasa shi, baka riske shi ba, ya linka duk wani abu da ka rasa. Duk wani mumini haka ne. Dan haka kwantar da hankalinku, ba shine bayan damuwar ba. An gane ko? Masoyinka ya gabata. An gane? Sai Allah ya ce to wannan damuwar, wannan bakin cikin, an gane, na saka ma da gidan aljanna. To babu wanda kai annabi. Ailan yusabu, annabi ya ce al'umma ta Allah bai taɓa jarraba su ba bi misli musibati lahum, da irin kwatankwacin musibata. Ai ta rashin ainihin rashi na da suka yi shine babban bala'in da Allah ya jarraba al'ummata da shi. Domin fa inna musibati, domin musibata, ashaddu alaihim min sa'iril masaibi. Rashi na, an gane, masiba ne a wajen al'umma annabi, to ya fi kowane irin bala'i, ya fi kowace irin masifa da Allah ya jarrabe mu da ita. Ya ce wa qad akhraja al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya fitar min Shu'ab al-Imani, a wani littafi nasa Shu'ab al-Imani, sifili wajen huɗu ne. Duk wani nau'i na imani ya kawo a ciki. Zaza nau'o'in nan da ake cewa na imani ba wajen guda 77 ba, ba hadisi ya tabbata ba, to ya kawo sama da haka ma, har da waɗanda ba su inganta ba, waɗanda malamai suna ganin yana cikin nau'i na imani, ko kuma a wani haka wannan nau'in na imani da annabi ya faɗa, yake cewa imani yana da nau'i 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 70 ko da bakwai ko da shida ko a ruwa Imam Muslim kenan ko 66, 77. Annabi ya ce na farko ka ce la ilaha illallah, na ƙarshe a lamba in kana jerowa kawar da ƙazanta daga hanya, yana daga nau'i na imani.
Malamai suka ce mutumin da ya gaza kawar da ƙazanta daga kan hanya, abin da zai cutar da al'umma daga kan hanya, to bai da imani, domin shine ƙarshe a daraja. An gane a ala haka annabi ya faɗa, la ilaha illallah shine ƙarshe mala, shine lamba 1. Wanne ne lamba 2? Sai ka ce as-salatu. Wanne ne na uku? Sai ka ce az-zakatu. Haka aka ringa jerowa a littafin nan. Al-Hafiz Ibn Hajar ya jero su a Fathul Bari. To shine wannan babban malami Albayhaqi sai ya ɗauka littafi a kansu, ya samu Shu'abul Imani. Ina fata an gane, yana da kyan gaske. To a ciki ya kawo wannan hadisi an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbas radiyallahu anhu kala ya ce, malam ka san babban bakin ciki da tashin hankali, yanzu mutum ne zai ɗauko kazanta ya zuba kan hanya. Aka ce wanda ya gaza tafiyar da kazanta da kan hanya, an gane, shine mai imani na ƙarshe ko ba shi da imani ma. Domin in ka ɗaya ke kazantar daga hanya, to kai ne mai imani na ƙarshe in Allah ya ma wannan abu. Wanda ya gaza wannan, kaga ina da burbushin imanin. To ya kuma wanda ya ɗebo ƙazanta ya zo ya zuba, ita ce fa abin da muke fama da ita yanzu a garin nan. Haka kawai mutum zai fito da cikwalkwalin kwatarsa sai ya zo ya zuba akan hanya, kuma ba zai kwashe ba, sai dai ko wani ya kwashe ko kuma mutane su ta cutuwa. Cakwalkwali ba haka zai zo ya zuba, ya rushe gidansa, sai ya ɗebo dukkan ɓaragusan wai sai zo ya zuba kan hanya, ko baje su ba a yi, wai ciko ya yi. To ko ka baje su sai kai rama a yi, dan ba kai rama ba, an gane, billahi lazi na ga wani mutum da ya zunduma ya faɗi, wallahi ya farfasa baki, mutane suka zo suka daddaga shi, duk ana zaton farfadiya ce. Ya ce wallahi dutsen can ne ya bige ni, dutsen can ne da shi ne karo, kuma wallahi duwatsu ne a wajen dirka dirka akan hanya. Wannan abu wallahi yana bakanta min, Allah yana bakanta min. Kai kasi al'ummar musulmi ba sa zuwa makaranta. Annabi ya ce Allah ya tsine wa duk wanda ya ainihin me ya cutar da musulmai akan hanyar su. La'ana Allahu fa ya ce mana aza al-muslimina fi duruqihim. Allah ya tsine wa duk wanda ya cutar da musulmai akan hanyar su. Shine fa yanzu abin da dukkan ko ina in ka zagaya, mutum ya rushe gidansa ya ɗebo kurin ya zuba akan hanya. Za a sai su rinka zuba ma kawai da abu, ko su sa tebur su baje ba sa yi. Allah wa zai shige ba? Wannan wani irin cuta ce, gwamnati ba ta ki sa ido, kowa ya ki sa ido mala. Don irin wannan ya kamata a hukunta duk wanda ya wannan abu. Ga titin manan na Sharaɗa duk sun kashe shi mala da zuba mana waɗannan ɓaragusa. Ko baje su ba na gama ba a yi, sai dai mota in ta zo ta taka ta faɗa nan ta buga nan, mai babur ya buga nan ya buga nan, na ƙasa shi ya fi kowa shan wahala. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye mu mala.
Wani ma da na taɓa gani da soakaway haka bai ba da kariya ba.
Kaji ba ga zai ta zunduma a ciki.
Wata mata ta zo ta faɗa da daddare.
Kaji ko?
Sanadiyar ajalinta kenan.
Kaji ba so kawai fa akan hanya, hanyar ka ce da za ka yi mutane ma so kawai, hanyar ka ce kowanne faɗa ne ɗaya ka bashi fa a hanya aka ce a ƙofar gidansa baya fice ɗani ɗaya a addinin Allah fa, amma ya zo ya ciyo ta hanya ta al'umma so kawai kana je yi fa, a sa bulalluka, a sa wasu abubuwa dogaye saboda dare. Haka ta zo matan nan kana je ta faɗa, shine sanadiyar mutuwar ta. Me zai ce wa Allah? Kuma kamata ya kama shi a ka'idar shari'a, sai an kashe shi dan ka'ida ce. Allah ka tsare. To irin waɗannan shu'abul imani din daraja daraja ce fa. Ƙarshen daraja shine ƙarshen mai imani, la ilaha illallah. Kula da la ilaha illallah, sallah, zakka, azumi, aikin haji, yaƙi, mana haka ya rinka jero su. A lamba na 77, ko cewa aka yi mutum shi na ƙarshe a aji, ai da ƙiƙi ne ko ba shine wanda ake cewa yau a aji kai na 77, shi ake nufi wanda shine ƙarshen daraja. Sai sa annabi ya ce alaha, sai ya ce wa'adanaha. Haka hadisin fa ya ce na ƙarshe, na ƙarshe wanda ba shi da daraja sosai kenan, mutum ya kawar da ƙazanta da kan hanya. Idan mutum ya gaza kawar da ƙazanta da kan hanya, ya gaza fa, ya gaza fa nau'o'i na imani na ƙarshen fa, ya gaza, ya gaza. Ya kuma wanda ya ɗauko ƙazantar ya zuba, na gaya maka ina suka ce wannan gaba ɗaya ba da imani. Allah kiyaye mu. Kullum na zo irin wannan abin wallahi na damina, na rantse da Allah. Allah ka shirintar da bayinka. Ƙala ya ce ƙala Rasulullah, Ibn Abbas ya ce annabi ya ce idza asaba ahadukum musibatan. To ga wani hadisi, annabi ina lallasar zuciyar mu. Duk wani wanda Allah ya jarabar da bala'i, duk wani wanda Allah ya jarabar da masiba, annabi ya ce fal yadhkur musibatahu bi, ya tuna masibar da Allah ya jarraba ta rashi na, shikenan sai ya samu lafiya.
Fa innaha, annabi ya ce domin rashi na mutuwa ta dini, ai za ka tuna duk wani wanda ya gabata a cikin danginka da suka mutu, babanka ya riga su, annabi ya riga su kai. To fa inna ma fa innaha, kaga musibar da Allah ya jarrabe ka da ita na rashin annabi, min azamil masaibi. Ka dinga kaddara wannan na daga cikin musibin da suka fi kowace. Wallahi duk mu'mini yana wannan damuwar. Gashi nan malam ya ce hadisin gangariya ne, Albani ya inganta shi li shawahidihi, dan yana da shawahidi da yawa. Ka duba Silsilatul Ahadith Sahiha sifili na 3, an gane ka, hadisi na 97 a cikin ita wannan ainihin silsila din, don wajen guda takwas ce ɗirka ɗirka, an gane, wajen hadisai aƙalla ina jin 5,000 ko 7,000 waɗanda ya inganta su. Albani ya ta sahihin sai ya inganta su. Da 15,000 ake sayar ta, yanzu 300,000 ce. 15,000, Allah aka muka rinka zuwa muna sayan ta, amma yanzu 300,000 ce. Ita kuma silsilatul da'ifa 350,000 ce yanzu. Yanzu aka akwai ta kasuwa. Malam yake cewa hadisi Ibn Abbas ɗin nan, hadisin nan na Ibn Abbas, haza hasanun, yana daraja hasan, mana yana daraja B ba A ba. Malam ya ce amma wani zai iya cewa ai da'afahu ba'dhum, wasu sun ce yayi rauni, rarrauna ne hadisin saboda Abdurrabbihi ibn Barik ne ma ba na ce ku ja man layi ba. Sai ya ce eh haka ne, haza gairu sahihin. Yace wannan ni a wajena ma ba ma sahihi ba ne. Raunana ainihin wato Abdurrabbihi da aka yi bin Barikin, ni a wajena ma bai cancanta ba, bai gama ba, ingantacce ba ne. Dan me? Yace fa inna Abdurrabbihi rawanu jama'a, jama'a da yawa sun rawaito karatu daga wajensa, kama qala al-musannif, kamar yadda shi ma Imam Tirmidhi ya faɗa. Kuma wa qawwahu al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ƙarfafa wannan magana. Fa qala Imam Ahmad ya ce ma arabihi ba'asan, ka ko ai kenan mutumin kirki ne kenan, za a iya inganta hadisin sa. Yace ni ban na ganin wani laifi a tare da shi. Wa asana alaihi Amru bin Ali khairan, Amru bin Ali ya yabe shi da alheri. Kuma wa wasaqahu Ibn Hibbana, a shikenan ya daga waɗancan da suka ce rarraunan da ne malam bai tabbata ba. Sai ce fa huwa hasanul hadisi, in ji Ibn Hibbana ya ce duk inda ya rawaito hadisi, hadisin sa yana da darajar B ne, hasanul hadisi ne. Dan haka wannan hadisi ne gangariyan jimala, an gane, kamata ya ce da shi ma sahihun hasanun sahihun, dan shi haka ya ce. Shine a nan ya ce akwai ayyuma guda shida da suka fitar da wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun gharibun. Ai a wata nusar sai ya ce garibun kawai, bai ce mar hasanun ba. Sai ce wannan nusar ba ingantacciya ba ce. Nusar da ta ce hasanun sahihun gharibun wala wala aula, sai dai wacce take ta farko tafi wacce ta ce hadisin hasanun garibun. Amma wacce ta ce garibun kawai, ya ce wannan bata inganta ba. Da kuma wacce ta ce hasanun sahihun garibun, a'a, wacce ta ce hasanun garibun ita ce ingantacciya, in ji malam. Ya ce domin ita ce ta yi daidai da nusuhatul hindiyya, ai ma'ana nusuha wacce aka yi ta rubutu ta asalan ta hannu, ai da ta ake ta hakikin ainihin nusuha. Sai ga ɗauka da wannan nusuhar da wancan da wancan duk ta zama iri ɗaya, ai uku ta fi ɗaya, ko ba haka ba ne? To da haka ake ainihin inganta littattafai in sun an tashi. Malam ya ce domin ita nusuha hindiya nusuhatin sahihatun, nusuha ce gangariya fil galibi, a galibi duk abin da ta zo da shi za ga ingantacce ne. Malam, ina jinka.
Wannan ta Muhammad Ahmad Shakir.
Shakir ba ita ma.
Ita kawai ya ɗauka.
To kaji ita ce mafi yawa malam, ita ce, dan shi ma ya mata taƙiƙi, an gane, ya bi nusohi nusohi ya bi ya inganta, to ita ce. Malam ya ce wala na'rifuhu illa min hadisi Abdu Rabbihi bin Bariqin. Imam Tirmidhi ya gaya ma dalilin da ya ce magaribun ne. Ai kun san ma'anar garaba ko? To ma'anar garaba, a samu wanda ya rawaito hadisin daga tabi'i, shi gane ne ya rawaito a wajen wannan ɗaya tabi'in ko sahabin da ya rawaito. To kuma ba a samu wani sahabi ba ko ba a samu wani tabi'i ba da ya rawaito daga wannan sahabin, jama'a shi ake cewa garaba. To shi ne ma'ana la na'rifuhu illa min hadisi Abdurrabbih bin Bariqin. Irin wannan hadisi ba mu taɓa samun wani ya rawaito shi ba in ba daga wajen Abdurrabbih bin Bariqin ba. Shine dalilin garaba din, shine wajhul garaba din. Wa qad rawa anhu ghayru wahidin, gashi Imam Tirmidhi ya ce amma fa akwai mutane da yawa da suka rawaito hadisin nan min al-ayyimma, daga ayyimma. To kaga me yake nuna ma? Shine abin da Muhammadu Itubi ya faɗa, ya ce an samu jama'a da yawa sun rawaito karatun daga wajensa. Kaga ashe ba majhuli ba ne shi, ba da'ifi ba ne. Ai ma'ana ta ƙauyato li amrihi, wannan yana ƙarfafa mana al'amarinsa ne. Kuma yanzu yanzu nan muka ambata maka mutane da yawa wanda muka ce sun rawaito karatu daga wajensa. حدثنا أحمد بن سعيد المرابدي قال حدثنا حبان بن هلال قال, shine ya kawo ma wasu daga cikin wanda suka rawaito daga wajen nasa din. Daman ba ya ce ma wa qadarawa ba anhu gairu wahidin min al-a'imma, akwai a'imma da yawa da suka rawaito karatu daga wajensa. Shine ya ce, shine ya dan fara kawo mana ruwayar ƙwaya ɗaya ma daga ciki, ga ta nan. Shine haddasana Ahmad bin Sa'id al-Murabidi qala haddasana Habban bin Hilal. Ka gani shi ma ɗaya daga cikin a'imma ne. Qala ya ce an bana Abdurrabbihi bin Bariq fa zakara nawahu, sai ya kawo irin wannan hadisi. Mana ya ce wasu maku Ibn al-Walidi huwa Abu Zumailin. Simaku ɗin nan ba shine kakansa ba can da ya ce mana an gane aba jaddi ko aba ummi jaddi. To Simaku ɗin yake so ya gaya ma wane ne Simaku, sai ya ce ai huwa Abu Zumailin, shine Abu Zumailin. An gane an nema alkunya kenan, an nema alkunya ko laƙabi, a alkunya dai da Abu Zumailin. To wannan shine ƙarshen daman hadisi ɗaya ne ya rage a ciki, shine muka ƙarasa, shine ƙarshen babin da ya gabata na me, na babu man ƙaddama. An gane ko babu ma ja'a fi sawabi man qaddama lahu waladan. An gane ladan wanda ɗansa ya fara gabata, ma'ana ɗansa ya mutu. An gane. To alhamdulillah mun gama. Kaji idan Allah bai kaddara ma ba wani ɗanka ya taɓa rasuwa, to kar ka damu. An gane, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabata. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Ina ganin bai tsaya a nan, tsaya a nan wajen. Wadan na dan fama da ainihin makogoro na yana dan ciwo kaɗan. Allah ka ba mu lafiya. Mu dan tsaya a nan, gobe sai mu dora. Abinda muka karanta Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu. Malam ina jin ka. Sai wanda bai balaga ba ne, duk mafi yawan hadisan abin da suka ce banda babba, saboda an fi damuwa da ƙaramin yaro. An gane allazi lam yablughu awanil hilmi, da haka da hadisan rannan baka nan duk mun yi, da hadisan sun makaidi. Malam ya ce an makaidi sai yaron da bai balaga ba. In ko ya balaga wannan baya ciki. Sai yaron da bai balaga ba, ɗaya biyu ya mutu, aka samu ko ɗaya ya mutu, to in ma baka rasa, ka rasa kowa ma, wannan hadisin kuma yana nuna mana za a baka irin wannan ladan. Shine dai kana da annabi, ai annabi ya riga mutuwa, to kana da shi insha Allah baka da matsala. Amma ka'ida a hadisan nan na wannan falalar duk da ake faɗe, sai idan yaron bai balaga ba. Mahiru baka da zuwa, eh sanda zuwa. Allah ya datar da mu, Allah ya ji wancan lamarin mu, Allah ka yafe mana. Allahumma rabban nasi ya zahib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yugadiru saqama imsahi al-ba's rabban nasi biyadika shifa'u la kashfa lahu illa anta. Imsahi al-ba's rabban nasi biyadika shifa'u la kashfa lahu illa anta. Imsahi al-ba's rabban nasi biyadika shifa'u la kashfa lahu illa anta. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين در رحمة، آمين آمين در رحمة. Malam mu bari sai gobe ko? Eh, mu dan bari sai gobe.